Barka da warhaka. Barka.
Yawa, Ambasada Ibrahim Abdullahi, shugaban Muryar Matasan Nijar. Idan na fara da kai, me waɗannan kalamai na Janar Tchiani ke nufi inda yake cewa a yi yafiya a manta da komai da komai?
Alhamdulillah, masha Allah. Waga tambaya na ji daɗin ta ƙwarai kuma ta zo daidai lokacinta. Wato wannan kalamai ne wanda suka zo a daidai lokacin da ƙasa take buƙatar su, inda kuma al'umma ke buƙatar waɗannan kalaman. Na daidai, babu ƙasar da a duniya, babu wata ƙasa a duniya wadda ta ci gaba inda 'yan ƙasarta suke gaba ko ba sa shiri tsakaninsu. A matsayin shi na shugaban ƙasa, shugaban al'umma gaba ɗaya ta Nijar, wanda al'umma ta mishi tsaye, ya jagoranci ƙasa biyo bayan zaman da aka yi wanda muke kira cewa Assise National. Wannan zaman
Ambasada, kana tare da ni? To kamar mun sami matsala da Ambasada Ibrahim. Amma bari mu je ga Abdulkadir Muhammad Mai Dalili, mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar. Da yake ba kwa goyon bayan sojoji, ta wace fuska kuke kallon wannan batu na yafiya da Janar Tchiani ya ambata?
To da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan hili na Gaskiyar Magana wanda gidan rediyo da talabijin na Deutsche Welle yake gabatarwa. Sai mu ce mun gode muku sosai da kuka ba mu wannan dama ta mu ce biyu da uku a cikin wannan shiri na Gaskiyar Magana. Da farko dai abin da za ni cewa, shi magani in za a yi magani sai an san ɗan adam ko kuma wata dabba menene takamaiman rashin lafiyar da take fama da ita ko yake fama da shi, kakin a san maganin da ya kamata a bashi domin ya samu lafiya a jikin shi. Shi dai kakin a zo ga wagga magana da shi General Tchiani ya kwaɗi, sai a diba a gani kakin ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata. Shin cikin wani irin yanayi ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar take? Me aka yi? Me abba ai ba? Shin akwai wata tashin tashina ta siyasa? Akwai wata matsala ko kuma babu? Sai mu ce muku a'a. Ƙasa tana zaune lahiya, komi na tahiya salim alim. Kai ƙarewa da ƙaroma, ƙasarmu ta kama hanyar daina shan hitsarin wari, saboda da a ce wannan al'amari na 26 ga watan Yuli bai wakana cikin ƙasarmu ta Nijar ba, da yanzu tattalin arzikin ƙasarmu ya bunƙata irin yadda ba a zato balantana tsammani. To sai dai kash, domin biyan buƙatar wasu ƙwarorin mutane waɗanda kowane lokaci suna yaudarar al'umma da sauran sassa daban-daban na duniya da wata magana ta cewa wai talakawa, su wane ne talakawa? Wane talaka za ya fatan ƙasar shi ta tsunduma cikin mawuyacin halin da ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar take ciki a halin yanzu? Kwana biyu da aiwatar da wannan aiki sun yi kwaban cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Ana cin hanci da rashawa da handama da babakere. Wasu suna yin rubuta ciki da dukiyar ƙasa sun maida ta tamkar ta gado. Ana yin abin da ake ce ma nepotism, 'yan uwa da amannan arziki. To kawo yanzu mutuwa aka fasa ko kuma gina kabari? Zancen nan da ake, wani hali al'amarin tsaro yake ciki cikin wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar? A iya cewa abin ya linka
Malam Abdulkadir, baka ganin yafiyan nan da ake faɗa shine zai magance duka waɗannan abubuwan da kake magana a kai?
Kakin mu zo ga yi wani zancen yafiya, sai mu tuna a matsayinmu na musulmi, Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya. Yafiya sunan shi ne.
Sunan shi ne ya ce shi gafurur rahimin ne, mai rahama ne kuma mai yahewa ne. To amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala bai bar mu kara zuba ba, sai da ya turo mana manzon tsira ya bambamce mana tsakanin fari da baki, tsakanin zare da abawa, ta hanyar aiwatar da gaskiya da shari'a. Kuma sai mu tuna cewa duk da Allah ya kira kanshi shi mai yahewa ne, amma hakan bai hana shi ya halarci wuta da aljanna ba. Waɗanda suka aikata ba daidai ba, sai Allah ya sa su cikin wutar shi, sannan kuma waɗanda suka yi biyayya suka bauta mai sau da ƙafa irin yadda ya kamata, ya sada su da rahama shi, sai ya sa su cikin aljanna shi.
Idan na fahimta baka maraba da wannan yafiyan kenan?
Kenan mene ne za a yahewa? Kakin a zo can, mene ne za a yahewa? Shi ne ai na so mu yi matashiya, wani laifi ne aka yi ma Nijar ita kan kanta? Mene ne aka aiwatar aka yi ma 'yan ƙasar mu ta Nijar? Sannan kuma shi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya, mene wannan laifi Bazoum ya yi wanda aka aiwatar da wannan aiki?
To kai menene kake gani, Malam Abdulkadir, menene kake gani?
Saboda duk da irin tuggu da makircin da aka nan aka yi ta kullawa, har yanzu an kasa a hiddo laifi guda ɗaya tilo wanda za a ci gashi ana tuhumar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da shi, bari a gurfanar da shi a gaban shari'a. Shin a iya yahewa akan ka yahe baka laifin mi mutum yayi wanda za a yahewa? Su wane ne suka yi laifi? Su wa in ma yahewa ce za a yi? Ai su waɗanda suka yi sanadiyar tsunduma ƙasar cikin wanga mawuyacin hali, su ya kamata su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, kasancewar ba yau ba muka yi ta jan hankalinsu akan cewa karan aikin da suka aiwatar abu ne wanda baya aikuwar ɗa da ido. Yau gashi ta kai su ga bango, ba su san inda za su dafawa ba sam. Ƙasa ta gurfane, tattalin arzikin ƙasar mu ya taɓarɓare, masana'antu tsakanin na gwamnati da masu zaman kansu gaba ɗaya baki ɗaya wasu sun lalace, matasa sun koma zaman kashe wando da dai sauransu.
Malam Abdulkadir Muhammad, kana daga cikin kana daga
To in har da gaske ne, in har da gaske ne shi General Tchiani, ina zuwa, in har da gaske ne shi General Tchiani ya gane kuskuren shi, ya ankare, ya lura, saboda mu da mun kullum muna ta addu'a da shi da makamantan shi da sauran mayagurmen 'yan siyasa waɗanda suka game mu ƙasar mu ta Nijar kai, suka aiwatar da wannan karan aiki, suka zo suna yin ƙarya da sunan talakawa, suna cewa talaka, wanda talaka ya karɓe su, talaka ya karɓe shi, abba su da bakin magana, ana murɗe mu 'yan jarida, ana karya hakkin ɗan adam, ana karya inda ba gaba, kuma sa'an nan a ce a yi magana da yawun talaka. To Allah ya sa General Tchiani ya gane kuskuren shi, yana neman ƙasa a maido ta cikin hayyacinta, saboda dama mun gaya mai baya iyawa yau balantana kuma gobe, domin wasu kaya sai amali. Yanzu in har da gaske ne Tchiani yana son a maido zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali saboda sun taɓarɓare cikin hannun shi, to shi ke da wuƙa, shi ke da nama, domin masu hikima sun ce wanda ya ɗaure kura shi za ya gwanye ta. Tchiani shi ya yi sanadiyar tsunduma ƙasarmu cikin wannan mawuyacin hali, shi ya raba kanuwan al'ummar ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, shi ne ya ɗarme maƙarya gindi ta hanyar wargazar da komi cikin wannan ƙasa tamu. Ina tuni mutane masu girman daraja irin su sarkin musulmi na Sakkwato da dai sauransu da tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Abdulsalam Abubakar sun kai gwauro, sun kai mari ta hanyar an karar da su su lura su gane abin da suka aiwatar babu alheri ko musƙala zaratan a cikin shi. Ƙasashen duniya da ƙasashe makwabta gaba ɗaya baki ɗaya sun jayo hankalinsu akan cewa su komo cikin hayyacinsu. Ba a jagorancin ƙasa da ramuwar gayya, ba a jagorancin ƙasa ta hanyar bambanta jama'a, wane nake so ba na son wane. To muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa da gaske ne Tchiani yake yi. In har Tchiani yana son a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba, to shi ya kamata ya shiga gaba ya ba da kyakkyawan misali, ya gaya ma mutane wane laifi ne yake son a yahe, su wane ne suka yi laihin, kuma sa'an nan menene matsayin doka da shari'a a game da yahiyar da za a yi. Tunda ba shi wa a ce an yi almandahana, an yi handama da babakere, an gurfanar da ƙasa, kuma sa'an nan a ce sun ɗunɗun ma ɗunɗun kawai haka sarmadan shi kenan, sai a zo a ce a yahe ma mutane laifin Laihin da suka aiwata. Su wane ne suka yi laifi?
Shine dama Malam Abdulkadir nake son na tambaye ka, idan wannan yafiyar da Tchiani ya ce a yi za ta shafi Bazoum, kun jima kuna fafutukar cewa a sake shi, a sake shi. Baka ganin in wannan yafiyar ta za ta shafe shi za ku so hakan?
Ai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kowa ya san lattijo ne mai tsayen magana. Gaskiya da adalcin shi da son daidaita 'yan ƙasa da kyautata tsarin zamantakewar jama'a shine ya jayo mai wannan abu daga waɗanda ba su ƙamna a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Ai kowa ya ga rawa a zo a ganin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya taka, wanda sai da aka koma ana mamaki ashe Bazoum haka yake. Hatta da 'yan adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na kwarar kula gaba ɗaya baki ɗaya kakaf da ƙungiyoyin manoma da makiyaya, babu waɗanda ba su yi zariya ba zuwa kwa da shugaban ƙasa suka zamana tare da Bazoum a matsayin shi na zababben shugaban ƙasa, ya tambayi ra'ayinsu me suke badawa a matsayin shawara domin zaman ƙasar mu lahiya ta kwana lahiya ta tashi lahiya. Duka gaba ɗaya baki ɗayan abin da Bazoum ke yi yana yin shi ne da yawun al'umma, kuma 'yancin faɗa albarkacin baki kowa ana bashi, kuma kowa ya gani da Bazoum ya ce ma ƙungiyoyin kwarakulla yana son su kama mai su zama su ne sahun harko in suka ga an aikata ba daidai ba, hatta shi da a shugaban ƙasa a shirye yake ya karɓi gyara daga gare su domin ƙasar mu mu gudu tare mu tsira tare, ƙasar mu ta zamana lahiya.
To Malam Abdulkadir, zan sake dawowa gare ka.
Kenan Bazoum
Yanzu ana min isharar cewa Ambasada Ibrahim Abdallah ya sake dawowa. Bari ya mana ƙarin haske akan me wannan yafiya take nufi ta Janar Tchiani. Ambasada, kana tare da ni? Yawa. Bana jin ka.
Ina tare da ke yin kira shi na.
Ok, ina jin ka, bismillah.
Voilà. Abin da nake so in tunatar ma al'umma shine magana ta yafiya. Duk duniya babu ƙasar da ta ci gaba wanda 'yan ƙasa suna cece ku cece ko ba sa son juna ko ba kansu a haɗe ba. Wa'ansu ɗan gungun mutane, wanda na ce ɗan gungu ƙalilan daga cikin mutane, waɗanda ba sa da labarin ƙasa, ba su san abin da ƙasa take ciki ba, suka ɗauki magana suka mata wani sharhi da wata fassara ta daban, inda suka nuna cewa ai wannan magana tana nufin cewa wa'anda ke da laihi a yahe musu, a zo a yi ta tahiya. To duk ba shi ba ne ba. Shugaban ƙasa ya yi kira a matsayin shi na shugaban ƙasa, a matsayin shi na baban al'umma, iya son 'yan ƙasa su haɗa kansu. Magana wai cewa shari'a ba ta yi aikinta ba akan duk wani wanda ya taka doka. Wannan magana labari ne na shirme, labari ne na soki burutsu. Shari'a tana nan, ko taka doka a wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General de Brigade Rahman Tchiani Chef de l'Etat, doka za ta taka shi. Amma wa'ansu gungu ne suka zo suke son su nuna cewa ai ga fassara abin da yake hidi. Kada ku manta cewa
Amma to me yafiyar ke nufi? Ba yana nufin a yafa komai da komai ba ne, a sake lale a zauna lafiya saboda ci gaban jamhuriyar Nijar?
ya fi yadda ake nihi a nan gurin. Ya fi yadda ake nihi a nan gurin, ku ji da kyau, ita ce. Akwai al'umma, akwai wa'ansu mutane yau kada ku manta cewa bayan a conference national da aka yi shekara 35, mun fuskanci cewa duk wani ƙalubale da aka haɗu da shi tsakanin al'umma, ƙalubale ne mai tasowa waɗanda 'yan siyasa suka zo suka haɗa mutane har aka kai ba a son juna. Wannan magana ta tafi akan cewa al'umma su shirya tsakaninsu, su bar soke-soke, su so juna. Ba wai ana nufin cewa ba yafiya ta mutum ya yi laihi a yahe mishi laihin shi a gwamnatance, a'a. Magana ce idan kuka duba yau mun samu 'yan Nijar waɗanda suka ɗauki makamai, wanda suka zo suka aje wuta, suka ce sun gane ke cewa magana ce ake ta alƙibla guda. Wa'an suna cewa kada a yahe musu, wa'an suna cewa a bar su. Don wagga magana ta tahi akan abin da ake kira mi la vie sociale, rayuwa ta tsakanin al'umma, a so juna don mu kai ƙasar mu inda muke buƙata. Ba wai magana bace ta cewa a'a Ba za a yi shari'a ba, wanda ya ci bilis ya ci bilis, shikenan a zo a wuce wurin. Wannan fassara ce wanda wa'ansu mutane, wanda nake cewa ɗaiɗaiku ƙalilan wani gungun mutane ke son su sama al'ummar Nijar ko kuma al'ummar duniya cewa ai ga abin da shugaba ke nufi. Wannan magana ta yafiya magana ce ta tsakanin 'yan ƙasa.
Ambasada Ibrahim, wannan ne ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. Wasu na ganin cewa kamar Janar Tchiani ya fara ganin alamun idan ya sauka daga mulki allura za ta iya tono garma, shine abin da ya sa yake ƙoƙarin ya gyara gobensa har ya fara batu na yafiya. Me za ka iya cewa akan hakan?
To, wannan tunanin ban san kowa ke yi shi ba. Mu dai a nan ƙasa ba ma da wannan labarin na tunanin cewa ya fara tunanin cewa idan ya sauka. Babu wani ɗan Nijar mazamni ƙasar Nijar wanda ke tabbatar da wanga tunanin. Amma ban san inda kika samo labarin ba ko inda kika samo tunanin ba, mu dai a ƙasa muke. Kuma yau 'yan Nijar suka ba shi damar cewa ya ci gaba da mulki a matsayin shi na shugaba, wanda ana ganin cewa za a ƙara mishi shekara 5 bayan wa'adin ya cika ba a samu biyan buƙata wanda ake buƙata ba, kenan mi ya ci gaba da jan ƙasa har a kai ƙasar mu ta daidaita. Wanga mulki na 'yan ƙasa ne, mulki ne na 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa suka sa mishi sharuɗa ga abin da zai yi. Kenan inda a ce akwai wani tunani da ke gare shi na cewa wai a'a idan ya sauka wani abu zai biyo baya, duk ba haka ba ne ba. Yau duk wani abu da shugaban ƙasa yake fiɗi, General Tchiani, abu ne wanda 'yan ƙasa suka hito suka ce mishi mu ga abin da muke buƙata, a kan shi za ka yi aiki, a kan shi za ka yi magana. Wannan tunanin ban san inda kuka tsinto shi ba, ban san wa ya faɗa muku shi ba. Mu dai a nan gida ƙasa a Nijar, duk wani abu da zai hidi abu ne wanda al'umma ke zuwa su rubuta kuma ya shurare su, ya je kuma ya zartar da abin. Wannan tunanin wasu mutane ne kila wanda ba sa gida ke jin jita-jita da sauransu.
Ambasada, zan sake dawowa gare ka sai ka ƙara mana ƙarin haske akan wani batu na yafiya da muke yi.
Bismillah.
Malam Abdulkadir Muhammad Mai Dalili, idan ba ku amince da batun afuwa ba, to menene kuke ganin ya kamata a ce Janar Tchiani ya yi?
Malama Binta, Tchiani ya fi kowa sanin abin da ya kamata ya yi. Saboda watakila ya ankare shi da kanshi cikin kogon zuciyar shi ya haƙiƙance cewa ya san baya bisa turbar gaskiya. Saboda ya fi ɗan dako sanin cewa juyin mulki haramun ne cikin ƙa'idodin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma magana cewa a yahe ko wani abu dole ne Tchiani ya yi ta. Saboda in an bara sama aka faɗo wannan yahiyar sai an neme ta. Saboda wanga ba shine juyin mulki na farko cikin ƙasar mu ta Nijar ba. Duka sojin da ya yi juyin mulki sai ya nemi yahiya a yahe mai da shi da kumbaganin da ke tare da shi waɗanda suka aiwatar da abubuwa waɗanda yake na saɓa ma doka da oda ne cikin ƙasar mu ta Nijar. Tunda in kika lura shi juyin mulki abu ne wanda ke tattare da kwamacala, a yi sace-sace, a yi almundahana, a saci dukiyar ƙasa, a karya inda ba gaba, a tozarta hakkin ɗan adam da dai sauransu. Kenan dole ne sai an ci ko da wani kundin tsarin mulki sabo za a yi wannan maganar ta yahiya sai an sata a ce a yi zancen amnesty. Ai su ƙwarorin mutane waɗanda suke cin albasa da sunan mutanen Nijar, da sunan wani zama na cin amanar ƙasa. Wai sai a ce wai mutane sun ce 'yan Nijar.
Shikenan dai yanzu kun yarda da batun yafiyan kenan.
Sai a dibi wani irin zama ne za a yi a ce babu jam'iyyun siyasa, duk ta yi ta yi ta ƙare, karya gudu ta ruwa ce, siyasa ce za a koma a kanta. A yi zama babu 'yan siyasa a ciki, babu lauyoyi ciki, alkalai duka sun ba wannan zama baya, kuma sa'an nan a ce wai an yi zama wai da sunan al'ummar Nijar sun ce kaza sun ce kaza. Dole ne Tchiani ya yi maganar yahiya, saboda shi da kanshi ya san ko ba daɗe ko ba jima sai shari'a ta yi aikinta. Sannan idan aka komo akan cewa wai abin da Tchiani yake nufi 'yan Nijar su bar gaba tsakankaninsu da su, wane ne ya sa 'yan Nijar gaba tsakaninsu? Wane ne ya kunno wuta fitina cikin ƙasar mu ta Nijar? Waye sanadiyar taɓarɓarewar tsarin zamantakewar jama'a cikin ƙasar mu ta Nijar? Tchiani ne da shi da kuma ganin da ke rufa musu baya. To shi ne muka ce Allah ya sa da gaske ne yake yi. Saboda shi mutum duk irin laifin da ya aikata, in har ya yarda cewa ya aikata laifi, to muna fatan Allah ya sa a ce Tchiani da gaske ne ya gane cewa Abin da suka yi na tsunduma ƙasa cikin halin gaba kura baya sayaki ba daidai ba ne. Lokaci alkali yana nan yana ta yanke hukunci. To muna fatan haka a yi a zamna a gaya ma juna gaskiya irin ta fi sabilillahi, ba a ce a'a wane ko wance su ne suke magana da yawun 'yan Nijar, wannan magana banza da wuhi ce. Amma in dai har yahewa za a yi, to a san da wane laifi da wane laifi aka aikata, suwa suka aikata laifi, menene abin yahewa, menene ba abin yahewa ba, a tsaye da gaskiya da shari'a. Kenan aka ce haka nan za a yi, kowa yana dukkan mu muna fatan ƙasar mu ta zauna lahiya, ta tashi lahiya, ta kwana lahiya, mu gudu tare mu tsira tare.
Toma zan sake
Amma matsawan mutane na ci gaba da ƙulla tuggu da makirci da munahici cikin zukatan nasu. Su da kansu sun san ƙarya ce suke yi, suna magana da sunan al'umma, alhali in mutum guda ɗaya aka maida saniyar ware cikin ƙasar mu ta Nijar, ba ni tamahan ana da niyyar daidaita tsarin zamantakewar jama'a.
Ambasada Ibrahim Abdallah, ka ji abin da Abdulkadir Muhammad Mai Dalili ya ce, ko kana da wani abin da za ka yi ƙari a kai?
Wato ƙarin bayanin zani shine, wato Abdulkadir ya yi magana cewa inda aka yi zama babu lauyoyi, babu 'yan siyasa. Wato mu mun wuce wannan lokacin a ce wai ana magana siyasa. Magana muke ta ƙasa, ba ma magana siyasa. Wannan ita ce babban matsalar duk wani ɗan siyasa mai ganin cewa 'yan siyasa nawa muka gani a cikin zaman. Ƙari da ƙarau akwai tsohon shugabanni, ƙarshen siyasa wanda ya zama shugaba a cikin ƙasa ko? To duka an tattaro su suna a wurin. Zan baki misali, akwai tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isu, akwai tsohon shugaban ƙasa Mamman Usman, akwai tsohon shugaban ƙasa Sadu Shuko, akwai shugabanni firaministoci duka suna nan gurin. Waɗanga mutanen duka siyasa ta kai su a wurin. Maganar lauyoyi da yake kira ko sauran waɗanda ba su halarci taron ba, wannan shi ke nuna cewa tahiya ake ta adalci, ana shuraren ƙasa, ba mulkin kama karya ba ne. Inda mulkin kama karya ne, bai yiwa ne su ki zuwa, kuma dole za a tilasta musu zuwa. Amma da yake mi ana shuraren al'umma, ana bi duk abin da al'umma da 'yan Nijar suke buƙata, an ba kowa dama, ba a tilasta ma kowa ya zo ya shiga wannan taron ba, wannan zaman na ƙasa da aka yi. Ɗaya kenan. Na biyu shi ne abin da nake so nuna ma a Abdulkadir, mu a yanzu mun tabbatar cewa ƙasar Nijar, alhamdulillah, masha Allah, muna saman turbar gaskiya. Saboda yau shugaban ƙasa General Tchiani, duk wani abu, ina ƙara maimaita ma al'umma ku ji da kyau, duk wani abu da zai zo ya zartar da shi abu ne wanda dole sai da talakawa suka yi amanna da shi, suka nuna mishi cewa lalle wanga abun daidai ne a zartar da shi. Da haka kenan magana cewa wai an yi zaman da akwai lauyoyi, babu 'yan siyasa, babu lauyoyi, wannan magana ba ta da tushe. Saboda yau duk ƙarshen ɗan siyasa ya zama shugaban ƙasa, duk wani shugaban ƙasa da ke raye sai da halarci wannan taron, duk wani firaminista da aka sani can baya ya halarci taron. Wannan mutane jagorori ne waɗanda siyasa ta kai su a inda suke a yau. To sun halarci taron kuma sun ba da shawarwari su ma waɗanda aka tace aka ga cewa ya dace ko bai dace ba, biyo bayan tankaɗe da rairayen da aka yi, aka ɗauko magana cewa to ga abin da 'yan ƙasa suke buƙata. Kafin a muƙa mishi ya yi wannan bayanin cewa a zo a haɗa kai, a yahe ma juna, ba dan komai ba illa dan mi kai ƙasanmu inda ya dace da dawa da martaba ƙasanmu. Wannan shi ne abin da zan ƙara magana shi Abdulkadir.
Yawa, ambasada, da waɗannan kalaman naka na cewar a yafewa juna. Batun nan na yafiya, amma har yanzu hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum yana hannun sojoji. Sun ƙaƙaba masa zargin cin amanar ƙasa baya ga wasu mutane da aka ƙwace wa takardun zama 'yan Nijar da yanzu haka suke zama suke neman mafaka a wasu ƙasashen ƙetare. Shin wannan yafiyar za ta ƙunshi waɗannan mutane ne ko dai Tchiani ne kawai da mukarrabansa za su amfana da ita?
A waƙa tambaya ce mai muhimmanci, mai girma kuma mai daɗi a wurina. Magana a yahe tsohon shugaban ƙasa hambararre ko kuma wa'ansu mutane da aka ƙwace mata takardu. Duka wanga abun abu ne wanda shawara na dokar ƙasa take ba da. Idan ya cancanta a maida musu takardunsu ko su ci gaba da zama a hakan, Ina ga kahin a isa wannan matakin akwai wata doka da aka taka wadda ita ta tanadar da duk wanda ya taka wannan dokar, to ga dokar da ya kamata shi ma ta taka shi. Maganar yafiya 'yan ƙasa ake magana su yafe juna. Magana shugaban ƙasa kuma magana ce wannan tun farko na faɗa muku cewa wanda yafiyar da ake ni kada ku ɗauka cewa akwai wani shugaba ko wani ƙarami ko wani kaza kaza, duk ba su bake magana ake ta 'yan ƙasa su yafe ma juna. Wanda ke ɗan ƙasa za a yafe mishi. Magana ce ta ƙasa ake, magana ce ta 'yan ƙasar Nijar waɗanda tsakaninsu su yafe ma juna, su gane ma juna, su san da cewa alƙibla guda ka ɗauka. Magana shugaban ƙasa hambararre,
So su waɗanda aka ƙwace ma takaddunsu shikenan su yanzu ba 'yan ƙasa ba ne kuma babu batun yafiyan nan a kansu?
wannan magana ce ta gwamnati. Magana ce kuma gwamnati kuma 'yan ƙasa ke ba da shawara. Kenan idan aka bincike 'yan ƙasa aka dawo gare su, shin ga abin da ake ciki, wannan kuma magana ce da za ta dawowa wurin shari'a da kuma duk wata doka da ta tanada ire-iren wanga abubuwa. Kenan da magana muke ta 'yan ƙasar Nijar wanda aka kira su yahe ma juna saboda mu kai ƙasar mu inda ya dace. Wannan shi ne.
Amma yanzu kai da nake tattauna wannan da kai, baka ganin wannan yafiyar ya kamata a ce ta shafi kowa da kowa maimakon a ce wani gefe ne kawai na al'umma za ta shafa?
Wane ne ya ce wani gefe na al'umma za ta shafa? Ina aka yi wannan magana? 'Yan ƙasar Nijar aka ce.
No. To 'yan ƙasar Nijar waɗanda aka ƙwace musu aka karɓe takaddunsu, ka ce ba 'yan ƙasa ba ne, magana ake ta 'yan ƙasa.
A'a, kada ki kai magana ta cewa ni magana ake ta 'yan ƙasa. Kenan tsakanin 'yan ƙasa aka ce su yahe ma juna. Wannan ita ce shine tushen asalin magana. 'Yan ƙasa su so juna, su yahe ma juna. Kenan wanda ba ɗan ƙasa ba, wannan ba ni da sa ya zama ba ɗan ƙasa ba, ko ba ni ke sa zama ɗan ƙasa ba. Magana ce ta doka.
To kai a matsayinka na ɗan ƙasa, dawa dawa ne kake ganin ya kamata a ce wannan yafiyar ta shafa?
Kenan wanga dokan duk wanda ɗan ƙasa ne, duk wanda ɗan ƙasar Nijar ne, to wannan yafiya a kan shi take magana.
Ciki har da korarru?
Ba shi ba?
Ciki har da waɗanda aka kora daga ƙasar?
Yo, ai na ce miki in dai ɗan ƙasa ne mutum wannan yafiya a kan shi take magana. Idan kai ɗan ƙasar Nijar ne, doka ta tabbatar ɗan ƙasa ne, to akan ka ake magana wannan yafiya.
So, idan na fahimce ka, idan na fahimce ka ambasada, idan na fahimce ka waɗanda aka kora su ba 'yan ƙasa ba ne.
A wannan fahimtar ki ce, ni dai ina magana akan 'yan ƙasa.
To shikenan,
Wadda gwamnati ta tanadar cewa 'yan ƙasa ne, to akan su ake magana.
to shikenan ambasada, na fahimce ka. Bari mu koma ga Abdulkadir Muhammad Mai Dalili. Ku da kuke waje kuke fafutukar ganin sai an dawo da tsohon shugaban Nijar Muhammad Bazoum, ba ku ganin bakin alƙalami ya riga ya bushe, kamata ya yi ku karɓi wannan yafiyar da hannu bibbiyu a zauna lafiya domin ci gaban ƙasa?
Malama Binta, kakin in amsa tambayar ki, ƙanina ambasada ya bani mamaki. Ba ambasadan da na sani ba ne. Ni dai sanin da na yi mai ambasada, na san da ya yi imani da Allah da Annabi da Alƙur'ani. Kuma kakin ya zama ɗan siyasa, na yi ittifaƙin cewa musulmi ne. Ya san ga Allah ya hito, ga Allah tsaya. Waɗanga maganganu da ƙanina ambasada yake yi, gaskiya gayyamance cewa muna cikin wata Ramadana. Da ni da shi da wani da ke da sauran jama'a. Duk abin da muka yi na ƙwarai don kanmu, duk abin da muka yi lala don kanmu, babu wanda za ya kare mu gobe kiyama gaban Allah. Kenan in za mu faɗin magana, mu faɗi magana wanda mu kan kanmu da kanmu mun yi imani da maganar da muke faɗi gaskiya ce. Na yi imani da Allah shi da kanshi ambasada abin da yake faɗi ya san ba gaskiya ba ne. Ya san da ba 'yan Nijar ba ne suka kitsa wanga tugu da makirci da aka zo aka kukkurta. Wasu gungun jama'a ne da ke son a yi ramuwar gayya akan wane da wanci. Sannan kuma magana ya ce wasu 'yan Nijar ne wasu ba 'yan Nijar ba ne da sauransu. Nan magana banza da wofi ce. Tuwo sunan shi tuwo, ba a amshe mai sunan shi. Ba a amshe ma tuwo sunan shi. In aka ce wai magana wai wasu, wai wani yana iya karkare, wani na iya karkare wani daga zama ɗan ƙasa da dai sauransu. Ni abin mamaki yake bani. Yanzu ke ga ki Malama Binta ake ce shi ana ce mai ambasada. Shin wa iya karkare ki daga zaman ki na Binta? Wa iya karkare ki daga zaman ki na Binta? Kuma kaka za a yi a ce mutanen da ke kirarin cewa a su sun goyi bayan a zamana a kama hannun juna a yahe, kuma wai suke da irin wanga tunani na ce a'a ai wasu 'yan ƙasa ne wasu ba 'yan ƙasa ba ne. Mutane suna da iyali, suna da uwaye da kakannin kakannin kakanninsu, ba su san wata ƙasa ba sai wannan. Yau dan wani ya ce na ba ɗan ƙasa ba ne, ai wannan maganar banza da wuki ce. Mu ba wannan zance muke yi ba. Zancen da muke yi shine a tsai da gaskiya da shari'a. A komo daga rikiyar ƙaryace-ƙaryace irin waɗanga na banza da wuhi da mutane irin su ambasada ke ɗarme magindi. In har da gaske ne ana ƙamnan Nijar, to sai an yi abin da ake ce ma hannu da yawa maganin ƙazamin miya. Saboda ko mu so ko mu kiya, dole cilas ko mun ko wasu ko da mun mutu, dole sai 'yan Nijar sun fuskanci juna, sun zamana saman teburi guda, sun ga ma junansu gaskiya in har da gaske ne suna ga ƙamnan Nijar. Saboda idan aka diba aka gani yaƙin duniya na ɗaya da na biyu ƙarewa da ƙarau sai da aka yi abin da ake ce ma ƙarshen alewa ƙasa. Sai da aka zamna aka fahimci juna aka kama hannun juna. A gargajiyance ma in muka diba mafarin wata tabbastaka da wani wasa da wasan nangi da ke da kwai tsakanin wannan da waccan kabila cikin ƙasashenmu. Ai farkon abun galibi wasu duka daga yaƙe-yaƙe ne da aka yi zamanin jahiliya. Karewa da karo dai aka gane kai abin baya aiko da ido, aka zo aka zamana aka kama hannun juna.
To Malam Abdulkadir, za ka iya amsa tambaya ta?
To mu abin da muke fata. Bismillah.
Na ce maka ku da kuke waje kuna fafutukar ganin sai an dawo da tsohon shugaban Nijar Muhammad Bazoum, ba ku ganin bakin alkalami ya riga ya bushe, yanzu lokaci ne na ku karɓi wannan yafiyar hannu bibbiyu domin a samu a gina ƙasa?
Ina jin ki. Ai mu gwagwarmayar da muke yi domin makomar ƙasar mu ce da muke gani ta kama hanya irin ta lalacewa. Ana ruguzar da ita. Gwagwarmayar da muke mu kuɓutar daga ƙasa daga cikin hannuwan makiyanta. Waɗanda yau ta bayyana ga hili abubuwan da suka zo suka yi kwabai da su na cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, sai aka gani abin yanzu ne ma yake wai ciwo ya ga dare, tsaron ya taɓarɓare gaba ɗaya baki ɗaya, sun kwance kalar da tsari irin na aikin soji. Manyan jami'an tsaro FDS kin da ya kamata a ce sun shiga gaba, wato sun kari ta'addanci, sun tunkari ta'addanci, su ne suka komo cikin birarraka suna shan hesi. Sannan kuma a diba a gani yadda ake bita da kulli, ana yin ramuwar gayya ga mutane, kuma sai a yi zancen 'yan ƙasa. An bambamta mutane wata wato sun ɗauki wani mataki kamar sun yi 'yan wuta da 'yan aljanna. Akwai waɗanda ya kamata a kyautata ma, akwai waɗanda ya kamata a walakanta da sauransu. Mai son ƙasa baya wannan aiki, baya wannan aiki. Kenan ko ba daɗe ko ba shima, ita demokaradiyyar nan gwagwarmaya ce aka yi, aka zo iskan ta ya kaɗa. Kenan ko yanzu gwagwarmaya ce za a yi. Gar amince cewa fiye da irin abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar ya faru cikin ƙasashe irin su Afirka ta Kudu. In aka diba jagoran gwagwarmaya marigayi Nelson Mandela, shekara 27 'yan gwagwarmaya suka yi suna gwagwarmaya, amma sai da gaskiya ta komo, sai da gaskiya da shari'a suka komo cikin ƙasar Afirka ta Kudu, kuma sai da ya zo saman kujerar mulki. Kenan maganar wai wani bakin alkalami ya bushe da sauransu da wani abun ga ba shi ne ba. Mu ai mun daɗe da cewa mu mun yarda a baje bisa kwaikwai, a ba shari'a, sakan ma shari'a mara. Tun mai laifi ko ni ne ko ke ne ko shi ne ko wata ce ko wane ne, gaskiya da shari'a ta yi aiki a kanta, a kan shi. Kenan mu muna son a tsaye da gaskiya da shari'a ba tare da nuna hali irin na bara bara ba. Saboda kaza ba dan ba ta son ɗanta ne take taka shi. Don haka kenan mu shari'a da gaskiya muke son, magana ta gaskiya. Yau in aka yi adalci, zaman lahiya za yi wanzuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda shi adalci shi ke kawo ƙamna da soyayya. Yau ambasada in ya tabbatar da ya saki kai hakikance cewa za ni mai adalci, yana da yakinin cewa ba za ni zalunta shi ba, sai ya ji Yana ƙamna ta. Wannan magana ce ta Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Zuciya Allah ya halicce ta da son wanda ya daɗaɗa mata da kuma ƙin wanda ya munana mata.
Malam Abdulkadir, zan
Kenan shari'a in aka ba ta dama ta yi aikinta, in aka ba shari'a dama ta yi aikinta, to kai tsaye za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar Cani shi ya jagoranci kwancakalar da al'amura gaba ɗaya baki ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Magana banza ce a ce wai talakawa sun goya mai baya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce, tuggu da makirci ne. Kowa ya san salo irin na kama karya yadda ake yi da dai sauransu. Ai sannan a hankali ɗaiɗaikun su ga sunan suna ta tona asiri, sun komo da garke abin, wani abu ne ake ba su, don haka nan ne suke hito suna yin ihu. Mu komo da garkiyar zalunci, in ni mai laifi ne doka ta hukunta ni, in kai mai laifi ne doka ta hukunta ka. In ƙasa ta gani daidai, ai ba banza ba. Yanzu mu ɗauki ƙaramin misali da ake zancen shari'a irin ta musulunci da dai sauransu da ake mutane suke tsoronta, ana cewa in mutum ya sata a yanke mai hannu. To sai a ɗauki misalin, ai ba haka nan abin yake ba, gaskiya da adalci ke da kwai a cikinta. Yanzu misali in cutar kyansa ko cutar nono, kyansar nono ta kama ɗiya mace, cikin daɗin rai da fahimta za danginta za su kai ta asibiti a yanke, saboda yanke wannan ɓangare da ya lalace a cikin jikinta shine samun zaman lafiya a gare ta. Kenan mu ba mu ki gaskiya da shari'a ba, zalunci da cin albasa da bakin 'yan ƙasa shine ba mu yarda da shi ba. Babu gaskiya ko misƙalar zarratin cikin lamarin.
To madalla, zan sake dawowa gare ka Malam Abdulkadir. Ambasada, kana tare da ni?
Yana tare da ke, Malama Binta.
Har yanzu dai akan wannan batu na yafiya, akwai ministan tsaro na lokaci.
Wato kahin in baki amsa ko ki shiga bayanin ki, zan dan ba mai dalili ko Abdulkadir wata amsa, ai haƙuri kaɗan.
A taƙaice, ambasada.
Wato maganar da kake cewa inda kilan akwai wa'ansu abubuwa ko ake rihe-rihe. Wato zan tunatar ma abu guda inda na shi daɗi, na san ka, ka san ni iya gurgudu. Kuma ba na manta ba da aka yi juyin mulki da ni har kai muna tsaye wuri guda. Inda ka ƙalubalanci juyin mulkin, ni ma kai tsaye ni ƙalubalanci juyin mulkin, saboda na san menene juyin mulki a iya tunani na daidai gwargwado. Biyo bayan haka nan, na neme ka na rasa ka, ka bar ƙasa. Inda muke ganin cewa bai yiwa ka so ƙasarka kuma ka ce ka bar ƙasarka. Inda da ni ƙalubalanci wannan mulkin, bayan shugaban ƙasa ya hito ya yi bayanai ya nuna cewa ga dalilan da suka sa ya yi juyin mulki. Na ɗaya akwai korar turawan mulkin mallaka wanda suka zo suka gudanar da mu, inda take yanke na ce tunda magana ake ta ƙasa, magana ake da dawowa da martaba ƙasanmu, magana ake ta korar duk wani baturen mulkin mallaka. To wanga mulkin zan ba shi dama in ga shin abin da ya hige haka za a yi ko ba haka ba ne ba. Na ce ina tare da wannan mulkin. Na tsaya a ƙasata, ban bar ƙasata ba, saboda ni a wuri na ƙasar ce a gabana, ƙasar ce a gabana, ba mulkin ba ne a gabana.
Yanzu ambasada, kana kalubalantar Abdulkadir na barin jamhuriyar Nijar kenan?
To ba iya haƙuri, zan ba da amsa kada iya haƙuri, ina zuwa. Wato ni gani nake duk mai son ƙasar shi bai bar ƙasar shi. Tun da ni na ƙalubalanci mulkin, ba a zo aka hauda mini kan bindiga ba, ba a kama ni ba, ba a ce min ba dan bi kan ƙalubalanci mulkin nan. An bani dama na yi magana, kuma da ƙarshe ni gane ke cewa
Amma baka ganin ka kalubalanci mulkin kuma, amma kuma daga baya ka koma kana tare da su?
Wagga magana banza, wagga magana banza da wofi ce, magana banza da wofi ce yake yi, magana ce wadda babu gaskiya a cikinta.
saboda na gane ke cewa gaskiya ne, tun da mulkin da ya zo abubuwan da ya sa ni tahi a kansu su ne za a kori tura mulkin mallaka, za a dawo da martaba ƙasanmu.
Nawa suka kalubalanci juyin mulki suna ina yanzu? Suna ina? Nawa suka kalubalanci juyin mulki? Magana zancen an kori tura mulkin mallaka magana banza da wofi ce.
Yana a kai haƙuri, ai magana ake, ka kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka.
Dan a jayo hankalin mutane ne su zo su taru yi wani abin da sauransu. Turawan mulki zancen nan da ake shi turawan mulkin mallaka ba su zo suka sa ba su zo suka sa jiya jiyan ga hukumomin mulkin mallaka ba su zo suka sa hukumomin na kama karya gaba ba.
Ni ina gani son ƙasa shine ni ka tsaya a ƙasarka, ka tsaya a ƙasarka, in canza ƙasa za a yi a canza ma ƙasa akan gaskiya. Bai yiwa ka so kana kiran cewa kana son ƙasa kuma kana barin ƙasa, bai yiwa ne.
Jiya aka ta birnin Arlit a je a gani karhen uranium da ake zargin cewa sun saci, suna son su saida ma ƙasar Iran, ba sa su gaba ba.
Kishin ƙasa da son ƙasa ana yin shi a cikin ƙasa. Kenan magana cewa wai shi iya son ƙasa ko da ire-iren su ban ƙalubalanta, amma na tabbatar duk mai son ƙasar
Dan me in an kori tura mulkin mallaka
Za mu
shi iya tsaya ƙasar shi.
ba su cewa sun kiya?
iya, ambasada, za ka bashi ya mai da martani kamar yadda ya saurare ka da kake magana?
Duk mai son ƙasa iya tsaya ƙasar shi ya gwagwarmaya.
Yau ba shi nake so ya kwantar da hankalin shi. Ni abin da
Magana korar
Yau Malam Abdulkadir,
nace a nan wurin shi ne,
tura mulkin mallaka magana banza da wofi ce.
bismillah.
ka kwantar da hankalinka.
Magana banza da wofi ce.
Ka kwantar da hankalinka.
Magana banza da wofi ce.
Ni na baka dama ka yi magana, ke da haka ni ma ka shurare ni.
Magana ka yi kowa sana hankali na kwance, ka yi kowa sana hankali na kwance ki kuma da kake zancen barin ƙasa, kakin ka yi zancen barin ƙasa.
Zan ma magana. To, ƙara kwantar da shi. Abin da nake buƙata Binta shine, wanda kuka ba shi dama yayi magana, da haka ni ma za ku bani dama yayi shiru. Idan yana magana ban shiga magana, shiru nake.
Ambasada, ambasada, ci gaba, ci gaba, ai na maka magana, ci gaba.
Yawa, abin da nake buƙata ya gane shi ne, ba a son ƙasa kuma a ce a bar ƙasar. Ba a son ƙasa kuma a mata wani fata wanda ba shi ba. Mu dai da kai da ni tare muka kalubalanci mulkin ga kai tsaye. Bayan kwana biyu, ban da labarin ka, ban san yadda kake ba, sai na ga ka bullo wani wuri da wa'ansu wata tahiya wadda ni ban santa da kai ba. Ni a sanin da ni ba mutum ne mai son ƙasar shi, mutum ne mai tsaye akan ƙasar shi. Sai ga shi dan tahiya ta juya, wato kamar ƙasa ni inda kai wanda muka kalubalanci mulkin ni tsaya a ƙasata, dan saboda ni a kaina alƙibla ta ƙasa ce. Kuma da ni gane ke cewa wannan mulkin lalle ya zo saboda mu 'yan ƙasa, ya zo ya magance mana duk wani abu da ke ce mutuwa ƙwarya. Shi yasa take yanke ni ce to zan ba da gudunmuwa ta a cikin wanga mulkin. Magana ake ta talakawa, magana ake ta ƙasa, ba magana ake ta shugabanci ba. Ba shugabanci ake buƙata ba. Zan dawo akan yafiyar da yake magana.
To, kafin nan, Malam Abdulkadir, kana son ka ce wani abu ne kafin mu koma ya amsa batun a taƙaice ba?
Abin da nake son in tanatar da abin da nake son in tanatar da ƙanina ambasada, watakila ya sani ya ki sani ne. Yake zancen ƙasa, mu yi koyi da annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ya fi kowa da komi daraja a cikin faɗin wannan duniya. Shi ne abu mafi soyuwa ga Allah da ya halicce mu. Ya yi hijira, ya gusa domin ya yi gwagwarmaya. To sa'an nan in muka komo wanga zamani da muke ciki, kenan hijira ba abin kunya ba ce.
Yau kada ka manta cewa ba hira ba ne ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidda shi aka yi daga Makka, amma daga ni har kai ba wanda aka hidda, kai ka hidda kanka.
In muka ka bar ni in yi magana, ka yi magana, ka ce in maka adalci in bar ka kai magana, ka ce kai saurara, saurara dan ka saurara, kai
Bari ambasada, da Allah bari mu bashi ya yi nashi magana saboda
Magana ce ta gaskiya ai.
ka cewa wani ya kwantar da hankali, kai dan me baka kwantar da hankalinka?
mu sauri.
Ai ba hayaniya ce abin ba.
Haka ne na kwance.
Ka yi magana na bar. In muka komo wanga zamanin yanzu, 'yan gwagwarmaya nawa waɗanda suka ƙalubalanci juyin mulkin suke can garkame an hana musu 'yancin faɗa albarkacin baki. Zancen nan da kike in cikin WhatsApp, in Facebook, in cikin WhatsApp, in Facebook, in kan rubuta ra'ayinka sai a kame ka kai ka gidan kaso a like.
Ni ba san da su ba.
Suna nan ai akwai 'yan kason 'yan siyasa laifin mi suka yi?
A wace ƙasa?
Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka san da mutuwa za ka yi a tsare ƙasa a like ka. Ga goyon bayan shirya ya liƙe maka ita.
Wallahi ni har wurin Allah za mu koma, ban ga wanda ya zo ya rubuta wani abu ba aka zo aka kama shi dalilin wannan.
Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka san da azumi kake, ka ji tsoron Allah, ka
Eh, Abdulkadir, a ƙasa nake. Ni ce ma a ƙasa
To shikenan,
ji tsoron Allah,
nake, har to ban ga inda wani
ina ganin
ka ji tsoron Allah.
ya zo ya rubuta wani abu a shafukan zumunta aka kama shi ba.
Ya bar ni in yi da magana, ya bar
A nan ƙasar
ina ganin
ni in
ban gani ba.
mu dakata da
yau dan me yake hayaniya irin ta banza da wuri?
Ni ban gani ba.
Dan me yake hayaniya banza da wuri?
ina ganin mu dakata da
Ni ko ba
Ya yi magana an ƙyale.
wannan maganar haka mu ya isa da
magana hayaniya illa magana ta gaskiya,
Wane ne au bai san akwai 'yan kasan
Allah ya isa.
Abdulkadir, in ka so ka bi, in kuma ka ki wannan halinka, ba abin da kanka
siyasa cikin ƙasar mu ta Nijar?
Ambasada, da Allah ya isa.
yana da wannan magana.
Ambasada, ya isa da Allah.
Ai malama Binta, in kika gani mai gaskiya baya faɗa baya hayaniya.
Abdulkadir, ya isa, mu bar wannan maganan kawai. Mu bar wannan maganan, ka faɗi naka, ya faɗi nashi.
To mu je.
Yawa ambasada, tambaya ta dama ita ce akwai ministan tsaro na lokacin gwamnatin Muhammadu Yusuf Kalla Moutari, wanda a lokacinsa aka bankaɗo badakalar kwangilar sayowa sojoji makamai.
To bismillah, ai tambaye.
Shin kenan hadda irin masu waɗannan laifukan za su iya sha daga wannan yafiya ta Janar Tchiani?
Wato tun farko na miki magana Malama Binta, amma ina gani ba kya son ki fahimta, ko kin fahimta ne kin ki fahimta.
Fahimtar da ni, ambasada.
Maganar yafiya da aka yi. Maganar yafiya da aka yi ba ruwanta da wai shari'a ta a ce mutum ya yi laifi ba a hukunta shi ba. Shi yasa na ce muku akwai wa'ansu a ɗaiɗaikun mutanen da ke son su nuna ma duniya cewa ai wadda magana an yi ta ne saboda mi a yi ruha. Mu abin da muka sani guda ne. Wannan gwamnatin za ta yi aiki akan shari'a, akan duk abin da doka ta tanada ma kowane da ya yi laifi.
Da haka magana cewa wai a yahe ma wani wanda ya ci haƙƙin ƙasa ko haƙƙin al'umma, wannan magana ce ta doka. Magana ta yafiya tana magana akan mi 'yan ƙasa su haɗa kai, mu zo mu tabbatar cewa kan mu haɗu saboda mu kai ƙasar mu inda take buƙata. Kenan duk wani wanda ya laifi, wanda ya san iya da wani tsohon tambashi, ina da yaƙinin cewa wannan gwamnatin ba ta zo ta mishi roha roha ba, saboda ta zo dan tsaye da shari'a da magance ma duk wani abu da ke ce ma talaka tuwa ƙwarya.
To shi kenan, na fahimce ka, Ambassador, na fahimce ka a yanzu, amma yanzu me zaka iya cewa akan wasu ƙungiyoyin fararen hula a Nijar da suke ganin cewa an bijiro da wannan batu na yafiya ne saboda kar a binciki gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isufu, wanda wasu ke cewar shi ke tuka wannan gwamnati ta Tchiani?
Wannan shi ne amsar da nake iya baki.
Me zaka iya cewa?
Zan baki misali kaɗan. Wato shi komai iya son tunani da hankali. Shi ya za a ce Muhammadu Isu ke tuka wannan gwamnatin, inda mutane suka farga da kwana biyo bayan zaman da aka yi na ganin cewa an yi Assise Nationale. Yanzu a nake tunani, Allah ya baki hankali, ya baki ilimi. Shi Muhammadu Isu iya nan ya tuka gwamnati saboda mi? Inda muka zo muka ce 'yan ƙasa talakawa suka ce sun ba General Tchiani shekara 5 ya ci gaba da kai ƙasanmu inda ya dace. Idan abin da ake nema ba a samu ba, ba a tabbatar da shi ba, za a ƙara mu shekara 5. To ana ku gani shi Muhammadu Isu zai zo a matsayin wanda ke tuka gwamnatin. Ɗan shi iya nan, ko ka manta cewa akwai ɗan shi a cikin gidan kaso, inda a ce shi ke tafiya da tafiya, me zai sa ya bar ɗan shi a can kuma shi ya zo a nan, kuma a matsayin mai ki mai gwamnati wanda shi ke tafiyar da ita, kuma ya kasa hiddo ɗan shi? Ai wani abu ya kamata a ce mutane, idan mai magana iyayi, kai mai surare ka yi hankali, ka yi aikin tunaninka. Wani magana ba ta da tushe, ba ta da asali. Magana cewa masu kalubalantar cewa ga abin da sa aka ce a yahe ma kowa da kowa, wannan Nijar ƙasa ce, gwamnati ce wadda ta ba kowa damar ya furta albarkacin bakin shi. Ba a hana ma kowa ya magana. Babu inda aka ce za a hana ka yi magana a matsayin ka ɗan ƙasa. Don haka kowa na da damar ya furta daidai albarkacin bakin shi, daidai inda doka ta tsaida ka. Da haka wannan kin ga na zo ina magana. A haka su ma suna da damar su yi magana, amma 'yan ƙasa sun san menene gaskiya, kuma ita gaskiya guda ce. Kuma lokaci na zuwa insha Allahu ta'ala wanda kowa da kowa zai gane, kowa zai san shin waye ke yi dan ƙasa, wa ke yi dan wani. Wannan lokaci ne insha Allah ya zuwa.
To shikenan, Abdulkadir, idan na dawo gare ka, ana zargin wasu ku da ke adawa da gwamnatin nan ta soji da rarraba kawunan 'yan ƙasa a yayin da sojojin nan ke ikirarin haɗa kan jama'a. Me za ka iya cewa?
Yayin akwai wanda ya rarraba kanan 'yan ƙasa shine General Tchiani da kuma ganin da ke rufa mashi baya da mutanen da suke gyaɗar mai makarya gindi. In akwai waɗanda suka raba kanun jama'a su ne, saboda su suka yi shafafu da mai, su suka yi waɗanda ke ɗaga murya sai a kame su. Yanzu kamar Usman Tudu da ke can yana liƙe gidan kaso, Musa Tchangari, mi suka yi? Magana ce suka faɗi ta albarkacin bakin su. Sa'an nan irin su Albade, yaro Albade wanda ke can gidan kasan Filinge da dai sauransu. Maganganu ne suka yi irin na toho albarkacin bakin su. Ibrahim Yakuba, minista Ibrahim Yakuba, yana ma ƙasar waje aka yi wanga al'amari na 26 ga watan Yuli. Shigowa ƙasa ke da wuya aka kame shi. Laifin mi yayi, wace magana ya ambata? Amma ki diba tabbata babu gaskiya da adalci cikin lamarinsu. Ai akwai wanda ya karanta sanarwar ƙalubalantar wannan yunkuri na juyin mulki cewa da minista Kasu Muktar. Yanzu biki gani yadda yake kiɗan kalangu ba ga waɗanga sojojin, kin ga an kama shi, kin ga an ce mai wani abu da dai sauransu. Sa'an nan kuma in akwai gaskiya da adalci cikin lamarin su waɗanga sojoji, ƙaƙa za a yi magana cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma a ce ministan tsaro su kutum yana nan yana wa shagale wallan shi iya ran shi kuma ba a yi komi ba, mi hankalinki ya baki? Amma ministan tsaron, ministan cikin gida wanda ke riƙon ƙwarya a gare shi lokacin da shi ya yi balaguro, shi kakin ma a ce komi ma tunda asubahin kwarin aka taushe shi cikin gidan shi har yanzu yana gurfane gidan kasu.
To Madalla Malam Abdulkadir, ka ɗora alhakin rarraba kawunan al'ummar jamhuriyar Nijar akan Janar Tchiani.
Da dai sauransu. Kuma ai mana zancen gaskiya
Kafin mu yi sallama, da me za ka karkare?
Eh, sa'an nan kuma Mu da ke kalubalantar su, na kalubalanci duk wani mai goyon bayan Cani ya gai magana guda ɗaya tilo wadda muka gai wadda bata tabbata ba. Magana inda muka ce an yi sata, an yi badakala kan ofishin ministan cikin gida, kan fada shugaban ƙasa, kan shi kan shi Cani da ya ɗar mai masata gindi ta hanyar ƙirƙiro wata doka maras kan gado wadda ta ba waɗanga sojoji damar su ci karansu ba babbaka.
Amma zargi ne kake yi ko Abdulkadir, wannan zargi ne.
Ba zargi ba ne, doka ce ranar 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ya samu ta hannu. Doka ce wadda ta ba da dama a bayar da kwangilar al'umma ba tare da an ba saura damar su yi abin da ake ce ma concurrence ko kuma avis d'appel d'offre ba. Kowa ya sani wannan doka hanya ce ta aka kirkiro ta a yi sata, a yi almundahana cikin ƙasar mu ta Nijar. Ai ba wani zancen zargi ba ne. An yi haka nan shin ko ba a yi haka nan ba? Muna kalubalantar su su gai magana guda ɗaya tilo wadda muka gani wadda yake ba gaskiya ce.
To Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir, mun gode, lokaci yana hararan mu. Kafin mu yi sallama, ambasada, da me zaka karkare?
Wato abin da zan ƙara wa nan shine ina kira ga ɗan uwana musulmi Abdulkadir. A matsayinmu na musulmai wanda muka amshi sunan mu musulmai, wanda mun san cewa mutuwa za mu yi kuma wurin Allah za mu komawa. Ya kamata mu hidda son rai. Mu hidda son rai. Mu san cewa ba mu da wani abu da ya wuce mana ƙasar mu Nijar. In dai dan ƙasa muke yi, to ƙasar nan ta Nijar tana nan gurin, babu inda ta tafi. Wannan ƙasar ta Nijar tana nan gurin.
Ambasada, a gurguje da Allah, lokaci yana hararar mu.
Amma ɗan wani Abdulkadir, ɗan wani Abdulkadir, kai ne ka bar ƙasar ga, ba ƙasa ta barka. Ka koma gehe kake wa'ansu kalamai wanda ni na fahimtar ka, saboda yau ba kowa ba ne Allah ya ba imanin cewa tahiya ta canza kuma yarda da kaddara. Wanda kake cewa an kama, mu mun tabbatar cewa duk wanda ya yi laifi muna da amanin cewa doka ya kamata ta bi shi kuma ta hukunta shi. Bai yiwa a ce mutum ya yi laifi kuma a ce saboda son rai a'a a bar shi. Kenan duk wanda ka ga cewa yau gwamnati ta riƙe shi ko ta hauda mishi doka, to ka tabbatar cewa ka bincika, kada ka ga kamun da aka yi kawai, ka bincika shi menene ya biyo ƙasa. Wannan shine. Na ƙarshe ina tunatar ma cewa in Allah ya so ya yarda, wannan tahiya ta talakawa ce. Wanga mulkin namu ne mu talakawa, mu muka kai Cani inda yake a yau, mu muka kai shi kuma mu za mu kai shi inda za shi, saboda mi ba wani shugaban muke so ba. Mu muna ganin aikin da yake, muna ganin abin da ake ma ƙasar mu. Zan baka misali ɗaya, biyu zuwa uku.
To shikenan, shikenan ambasada, mun gode.
Ni a nau gani ya haƙuri, ni a nau gani yau, a nau gani zan baka misali ƙarami.
Ambasada Ibrahim Abdallah, shugaban
Ina son in ba da ra'ayi.
Yau tun da muke, alhamdulillah masha Allah, shekara talatin da biyar muka san menene demokradiyya.
ƙungiyar muryar matasan jamhuriyar Nijar, da kuma Abdulkadir Muhammad Mai Dalili mai fafutukar tabbatar
Muka san menene demokradiyya.
Ina da magana, ina son in yi magana, ina son in yi magana
da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar.
Abin da nake
ta ƙarshe.
Gabaki ɗaya da
so, shekara talatin da
Ina
haka muka
biyar
son in yi
kawo ƙarshen
bayan
magana ƙarshe.
wannan tattaunawar tamu ta yau.
Conference National muka san menene demokradiyya. Amma ban ga wani abu gashi ba wanda fi sabilillahi wanda aka mana iyawon
Kuma shirin Gaskiyar Magana na muku godiya. Mun gode da kasance da mu.
To madalla, mun gode.
abin da nake buƙata ka sani shine.
Masha Allah, mun gode.
To mun gode, a huta lafiya. Ta baki ɗaya iyakacin abin da ya sauwaka kenan a wannan tattaunawar. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, Binta Aliyu Zurmi da ta kasance da kuke muku fatan alkhairi daga nan Bonn. Bisalam.